Farin ciki da annashuwa sun bayyana a makarantar Government Day Secondary School Galadanci da ke Dutse, yayin da ɗalibai suka taru domin tattauna batun sakin Walida Abdulhadi, wadda ta ɓace tsawon sama da shekaru 2 da watanni 7 da suka gabata. Rahotanni sun nuna cewa Walida ta ɓace ne tana ƙarama, watanni kaɗan kafin ta cika shekaru 16 a duniya. Ƙungiyoyin fararen hula sun yi zargin cewa a lokacin da ta ɓace an ci zarafinta, an tilasta mata sauya addini, sannan ta haihu ba bisa raɗin kanta ba. Lamarin da ya jawo cece-kuce da damuwa a tsakankanin al'umma. Nafisa Halliru Haruna ta ce manufar tattaunawar ita ce wayar da kan matasa kan haƙƙoƙinsu da muhimmancin neman adalci.
So, assalamu alaikum, sunana Nafisa Halliru Haruna, kuma ni ce shugabar ƙungiyar Adolescent Education and Empowerment Initiative, wacce take registered ƙungiya ce a nan Jigawa yau sama da shekara 10. Mun zo makaranta yau saboda mu tattauna da matasa kan abin da yake faruwa, mu ji nasu ba'asin kan abin da ya faru da Walida, kuma mu ji mu nuna musu huɓɓasawar da gwamnatin Malam Umar Namadi ta yi. Lallai muna gode wa Malam Umar Namadi da gwamnatin sa da wannan huɓɓasawa da suka yi wajen ganin sun ƙwato Walida daga hannun DSS da ake ta fama da su.
Ta yaba wa gwamnatin jihar Jigawa bisa yadda ta amsa kiran jama'a tare da taka rawa wajen ganin an sako Walida duk da ƙalubalen da aka fuskanta a tafiyar shari'ar.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Hauwa'u Musa Muhammad daga makarantar GDSS Galadanci. Muna tabbatarwa Walida cewa ta dawo gida, muna tare da ita, ta ci gaba da rayuwarta a matsayin 'yar musulmi.
Ɗaliban sun ce duk da farin cikin dawowarta, har yanzu suna jira a ga an bi doka yadda ya kamata, tare da gudanar da cikakken bincike da gurfanar da duk wanda bincike ya nuna yana da hannu a lamarin. An bayyana cewa an samu umarnin kotu tun watan da suka gabata, amma sai da aka ci gaba da fafutuka kafin a samu nasarar sakinta. Yayin da Walida ke komawa cikin iyalanta, hankalin jama'a na kan matakin shari'a da zai biyo baya. Ƙungiyoyin fararen hula da ɗalibai sun ce za su ci gaba da sa ido har sai an tabbatar da cikakken adalci. Daga Dutsen jihar Jigawa, Ali Rabiu Ali, a labaran Muhasa.